بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والمنافقات والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا، وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan yini na Lahadi 13 ga watan Sha'ban, hijira 1444, wanda ya dace da 5 ga watan March, Azar 2023. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan masallaci namu na Uthman bin Fodiyo domin gabatar da muhadara ga iyaye mata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya sa mu dace cikin duk abin da za mu huta a nan, ya amfanar da mu da abin da za a saurara da abin da za a huta a nan. ‘Yan uwa musulmi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa cikin hadisin da Nana Aisha ta rawaito daga gare shi, kuma Imam Tirmidhi, Imam Ahmad da wasu malaman hadisi sun rawaito wannan hadisi. Annabi mai tsira da amincin Allah yana cewa an-nisa'u shaqa'iqur rijal, ko innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, cewa mata shaƙiƙan maza ne. Abin da ake nufi da shaƙiƙi shine wanda tsakaninka da shi akwai cikakkiyar dangantaka ko ta wani ɓangare. Misali, wanda za a ce mahaifiya da mahaifi duk ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, wannan shi ake kira shaƙiƙi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tambayar da Ummu Sulaim ta yi, ya tumar Anas bin Malik, sai Annabi ya ce innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, ai mata shaƙiƙan maza ne. Maluman hadisi masu yi wa hadisi sharha suka ce ma'anar wannan ana nufin annisa'u masilatur rijal ko nadhiratur rijal, mata kamar maza suke, misali maza ne a idanun shari'a, komai nasu ɗaya ne a idanun shari'a, sai ɗan wasu gurare da suka keɓanci ɗabi'ar kowanne daga cikinsu. Shi ya sa duk dokokin da Allah zai ambata cikin Alƙur'ani mai girma ko manzonsa zai ambata cikin ingantattun hadisai da sigar maza, ana nufin ha da mata bil ijma. Sai abin da khususiyar mata zai keɓance mata saboda shi. Wani lokaci akan ambaci mazan da matan domin jawabin ya zamanto na kusa da na nesa, kowa ma ya fahimci abin nan jawabin. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal muslimina wal muslimati.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am, akwai wasu gurare kaɗan-kaɗan cikin nassoshin shari'a da Allah Maɗaukakin sarki zai ambaci maza ya ambaci mata. Amma mafi yawa yakan taƙaita ne da bamirin maza, kuma ana nufin hada mata gaba ɗaya. Wayannan ‘yan wurare kaɗan ɗin daga cikinsu shi ne wanda Allah mai karanta mana yanzu cikin suratul Ahzab. Aka ce lallai kaga musulmi mata da musulmi maza da muminai mata da muminai maza da ƙanitai mata, ma'ana masu da'a wa Allah da manzonsa mata da masu da'a da manzonsa Allah da manzonsa, har aka je wa zakirin Allah kathiran wa zakirati, da masu ambaton Allah maza da masu ambaton Allah mata, dukansu Allah ya musu tattalin wata irin gafara da kuma lada mai girma. Amma yanzu kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ambace ta ne ko ya yi magana cikinta ne da sigar maza. Ya ayyuhal ladina amanu. Allah bai ce ya ayyuhal lawati amanna ba, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan da kuka yi imani, waɗannan maza da waɗannan mata. Bil ijma abin da ake nufi kenan. Wannan ƙa'ida ce ta harshen Larabci kuma ƙa'ida ce ta shari'a. Wannan aya tana nufin maza da mata. Allah ya kira maza, ya kira mata a wannan aya da cewa udkhulu fi silmi kafa ko fi salmi kafa, ku shiga cikin musulunci ciki da waje ko gaba ɗayan ku, duk ku shiga cikin musulunci. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shaytan lakum gare ku aduwwun, wani irin makiyi ne mubinun, mai kuma bayyanar da kiyayya, baya ma ɓoye ta, kiyayyar a fili take. To saboda haka ɗan wa musulmi, iyaye mata, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu ko ya umarce ku da ku shiga cikin musulunci gaba ɗayansu. Babu wanda ke da iko ya ce zai yi musulunci rabi sa'annan ya bar wani rabi. Ma'ana zai yi musulunci a inda ya dace da ransa ko da ra'ayinsa, sannan kuma zai ajiye musulunci a inda bai game shi ba, bai dace da ransa. Duk wanda ya wannan, gaskiyar lamari ba musulmi ba ne. Ko da a zahirinsa ana ganin musulmi ne, amma idan aƙidarsa ko aƙidarta shi ne musuluncin nan ita tana yin sa ne cikin abin da kawai ta ga dama, cikin abin da ya dace da ra'ayinta kawai, amma duk abin da ya saba wa ra'ayinta jingine shi take yi. To wannan gaskiyar lamari ba musulma ba ce.
Sannan ku duba cikin wannan aya, Allah madaukakin sarki ya ce innahu lakum aduwwun mubin. Shaytan aduwwun wani irin maƙiyi ne, mubinun, mai bayyanar da ƙiyayya a gare ku, baya ɓoye ƙiyayyarsa. Amma kuma sai ga cewa mutane da yawa suna riƙon shaiɗan a matsayin aboki, a matsayin majibinci, a matsayin jagora da za a masa da'a. Wannan shine abin mamaki. Idan Allah ya ce ga abin da za a yi, mutum ya ji cewa shi kenan a wannan lokaci ya yi wa shaiɗan da'a kenan. Domin duk wanda ya waye gari ko wacce ta waye gari a cikin wani lamari daga cikin lamura ba Allah take wa da'a ba, to automatically shaiɗan take wa da'a. To don me za ka yi wa wanda yake maƙiyinka ne kuma wanda baya ɓoye ƙiyayyar da yake maka da'a? Sannan har yanzu shaiɗan ɗin nan shi ne fa ya yi sanadin duk wasu wahalhalu ɗan annabi Adam alaihi salam muke sha. Shi ne dalilin fitan annabi Adam alaihi salam da matarsa Hauwa daga gidan aljanna. Shi sanadiyar mu zo wannan gurin rayuwa ta duniya mu sha wahala da yawa kafin mu samu rayuwa, amma kuma ya zamanto za mu riƙi shaiɗan abokin shawara, za mu riƙi shaiɗan abokin tattaunawa, za mu riƙi shaiɗan jagora da za mu masa da'a, za mu riƙi shaiɗan wanda za mu masa biyayya mu bijire wa Ubangijinmu. Wannan abin takaici ne. Almuhim, dalilin kawo waɗannan ayoyi shine mata su sani cewa suna ƙarƙashin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wani abin da shari'a ta ce a aiwatar da shi, to da maza da mata duka ɗaya suke a cikin haka. Da Allah ya wajabta mana kaɗaita shi, lazimtar tauhidi, wannan hukunci yana kan mata kamar yadda yake kan maza. Da Allah ya wajabta mana imani da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan hukunci yana kan mata kamar yadda yake kan maza. Da Allah ya wajabta mana yin salloli biyar da yake kan maza. Da Allah ya haramta mana ƙarya, wannan hukunci yana kan mata kamar yadda yake kan maza. Da Allah ya wajabta mana lazimtar gaskiya cikin komai, wannan hukunci yana kan mata kamar yadda yake kan maza. Ka lissafta dukkan wani abu da ka sani yake da alaƙa da rayuwar ɗan adam, da maza da mata sawasiya daidai suke cikin wannan hukunci, sai cikin wasu abubuwa da wani dalili ya keɓanta jinsi koma bayan jinsi, wanda kuma ba yawa ne da su. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. A cikin suratul Nisa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن
Allah madaukakin sarki ya ce a cikin wannan aya, ya ku waɗanda suka yi imani, mazanku da matanku, adi'ullah, ku yi wa Allah biyayya, wa adi'ur rasula, ku yi wa manzon biyayya, ma'ana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ulil amri minkum, da ma'abota umarni a cikin umarni, ko ta hanyar mulki tilas a yi, ko umarni ta hanyar fayyace yadda shari'a take. Kenan ulul amri a nan yana nufin shugabanni na mulki ko shugabanni na ilimin shari'a. Lafazi ɗaya ne zai ɗauki shugabanni na mulki, ma'anar shugabanni na mulki, kuma zai ɗauki ma'anar shugabanni na ilimin shari'a. Shugabanni na ilimin shari'a, hatta su kansu masu mulkin idan ba su da ilimin shari'a, su ma marji'insu zuwa ga masu ilimin shari'a ne. Ba za su yi wani abu ba sai su tambayi masu ilimin shari'a, su gaya musu ga yadda Allah ya ce, ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan kuma wani abu ne baƙo da ya taso babu nassi a kansa, saboda haka su yi ijtihadi, su yi istinbadi, su ce ga yadda hukuncin Allah da manzonsa yake cikin wannan matsala, kuma dole su ma shugabanni na mulki su karɓa. A nan Allah ya kira duk musulmi maza da mata, ya ce su yi wa Allah da'a, su yi wa manzo da'a, sannan su yi wa ulul amri. Da muka ce ulul amri ana nufin mujtahidai da kuma masu ba da umur, masu mulki. Kenan da'a wa Allah da'a ce mutlaka. Idan Allah ya ce kaza za a yi, to shikenan, babu wani kuma ba da uzuri. Fa'alar ras, dole kowa ya bi, namiji ko mace. Hakanan idan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ma abi wannan umarnin, fa'alar ras. Hakanan ulul amri, mujtahidai, maluma cikin al'umma, in suka ce ga yadda hukuncin kaza yake bayan sun yi ijtihadi, to nan ma dole ne a musu umarni. To amma da yake su ba wahayi ake musu ba, amma ijtihadi suke yi, ijtihadin nan kuma da umarnin shari'a. Ta yi su yi ijtihadi su dace, ta yi su yi ijtihadi su yi kure cikin asalin ko haƙiƙani yadda matsalar take. To ko ma kuren suka yi, suna da lada, kuma duk wanda ya musu biyayya ba yi da zunubi. Haka Annabi sallallahu ta'ala wasallam ya ce, idan mujtahidi ya yi ijtihadi ya dace da abin da Allah ke so a asalin al'amari, yana da lada biyu, ladan ijtihadi da kuma ladan ya dace da abin da yake shine hukunci a cikin ilmin Allah. Idan kuma ya ijtihadi ya ba da dukkan ƙarfinsa, ya ba da dukkan ƙoƙarinsa, ya kai ga wani hukunci da a asalin lamari kure, da shi ma ba za a rubuta masa zunubi ba, amma za a ba shi ladan biyayya da ya yi wa Allah da manzonsa, ya yi ijtihadi a lokacin da ake buƙatar ya yi ijtihadi. Ijtihadin nan ya zamanto Daidai ko ya zamanto kure, waɗanda suke ba su da ikon ijtihadi wajibi ne su yi biyayya. In sun yi biyayya, su ma ba su da zunubi. In sun ƙi biyayya, suna da zunubi. Domin babu yadda za a yi a zauna cikin wani al'amari ba tare da bautan Allah cikinsa. Kuma bautan Allah nan za a yi ta ko ta hanyar abin da nassi ya zo da shi ƙarara, ko kuma ta hanyar ijtihadin mujtahidai. Kuma dukkan wayannan abubuwa wajibi ne. Wajibi ne maza su bi, wajibi ne mata. Wanda ke fahimtar waɗannan lamura zai yi addininsa cikin sauƙi, sannan kuma insha Allah ta'ala zai gamu da ubangijinsa ba tare da ya fuskanci matsala ba. Wanda kuma ya gina addininsa saɓanin wannan ƙa'ida ta yi wa Allah ɗa'a, ta yi wa manzo ɗa'a, da kuma ulul amri, ya zamanto ya kasa fahimtar wannan ƙa'ida, to babu shakka yana cikin mushkila. Saboda haka wajibi ne a matsayinmu na musulmi, maza da mata, ya zamanto muna yi wa Allah biyayya, muna yi wa manzonsa biyayya cikin abin da nassi ya zo da shi, cikin abin da kuma babu nassi a cikinsa sai ijtihadin mujtahidai. Nan ma kuma dole mu yi wa mujtahidan biyayya. Idan muka ƙi wa mujtahidai biyayya, to tamkar mun ƙi wa Allah da manzonsa biyayya. Dole ne a fahimci wannan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya zamanto duk addinin mu muna gina shi akan ƙa'idojin da shari'a suka zo da shi. Abu na gaba shine da yake mun yi ishara ko mun yi bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata shaƙiƙan maza ne, wato misalin maza suke a idanun shari'a. Ko mun ba da misalai kan salloli da sauran abubuwa da shari'a ta zo da shi. Idan mun fahimci wannan, kenan gwagwarmayar da Allah madaukakin sarki ya ce wasari'u ko sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin, ku yi rige-rige zuwa ga wata gafara daga Ubangijinku da kuma aljannan nan da yawanta kamar yawan sammai da ƙasa, kuma an yi tattalinta zuwa ga masu taƙawa. Wannan tseren ya keɓanci maza ne? Da maza da mata gaba ɗaya. Saboda haka mata su yi tsere cikin tarawa kansu lada, maza su ma su yi tsere cikin tarawa kansu lada. Mata su yi tsere da juna cikin aikata ayyukan alheri, kamar yadda maza su ma za su yi tsere da juna cikin aikata ayyukan alheri. Kuna ganin sahabbai irin yadda suke kai kawo domin tarawa kansu alheri, mazansu da matansu, kowa a fagen da zai iya yi. Misali, akwai wata sahabiya mashhuriya baƙuraishiya, sananniya cikin tarihin musulunci, wanda ake kiranta Ashifa.
Ashifa binta Abdullah al-Qurashiyya. Ashifa Allah ya ba ta ta yi shekaru ɗan dama kafin Allah ya karɓi ranta, don ta rasu hijira da shekara 20. Tun lokacin da aka aiko Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam tana nan da wayonta da ƙarfinta, kuma malama ce mai ilimi. Ta karantar da sahabbai mata da yawa. A zamanin Umar ibn Khattab har aikace-aikace na jagoranci da ya shafi gurare masu sarƙaƙiya kamar lamuran kasuwa, don jagorantar abin da ya shafi lamuran kasuwa jagoranci ne babba mai cike da sarƙaƙiya, domin guri ne da ake yawan kamunga, ake samun wasu da za su nuna son zuciya domin tarawa kansu wato arabul hayatid duniya, tarawa kansu abin duniya. To a shifa cikin irin kai kawo na gwagwarmaya da take yi domin ta tarawa kanta alherin duniya cikin tseren da take yi, bayan karantar da mutane da take yi, karantar da su karatu da rubutu, karantar da su alƙur'ani da sunna, har ma da jagorancin al'amura da suka shafi kasuwa a zamanin Umar, kamar yadda ya zo cikin littattafan tarihin sahabbai da littattafan ilmin rijal. Ku dubi sahabbai mata waɗanda har fagen daga na yaƙi suke tafiya. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaƙi, su ma suna bin Annabi sallallahu alaihi wasallam domin taimakawa mabukata waɗanda aka musu rauni a fagen daga su musu jinya, domin yi wa mayaka tattalin abinci da sauransu. Wannan shine abin da yake tabbace cikin tarihin musulunci tun farkonsa. Mata kamar yadda maza suke ta tserereniya, kowa yana buƙatar ya wuce ɗan uwansa wurin tarawa kansa lada, wurin taimakon al'umma, su ma matan haka suke. Wannan duka yana tabbatar mana da ma'anar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Nana Aisha ta ruwaito, innaman nisa'u shaqaiqur rijal, ko an-nisa'u shaqaiqur rijal. Mata kamar maza suke. Idan wannan shine da mazanmu da matanmu suka gada tun farkon musulunci, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun ma a Makka kafin a yi hijira, ha kuma bayan hijira, har bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin zamanin Khulafa'ur Rashidin kenan, babu maganar cewa a yanzu muna da wani abu a gabanmu ko da muke cikinsa da ke bukatan taimakon maza da za a ce babu taimakon mata a cikinsa. Babu wannan. Duk abin da ake bukatan taimakon maza, ake bukatan su maza su yi aiki tukuru, to su ma mata ana bukatan su su yi aiki tukuru cikinsa. Misali, a yau Lahadi muna 5 ga watan March. Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar 11 ga March. Wannan rana ta 11 ga March rana ce mai matuƙar muhimmanci ga abin da ya shafi makomar al'ummar Mafi yawan jihohin Najeriya inda za a yi zaɓen gwamna, akwai ɗan jihohi kaɗan da ba za a yi waɗannan zaɓuɓɓuka a cikinsu ba, amma dai mafi yawan jihohi a wannan rana ta 11 ga watan March za a yi zaɓuɓɓuka domin canja gwamnoni ko tabbatar da gwamnonin da suke kan mulki, ko a sake zaɓensu ko a canja su, ko kuma mulkinsu, muddar mulkinsu ya ƙare, a zaɓi wasu sabbi. Mu ma kuma a wannan jihar mu ta Taraba, mu ma muna cikin jihohin da za mu zaɓi sabon gwamna. Me ya kamata maza su yi a wannan rana domin tabbatar da maslahar al'ummarmu, domin samarwa wannan jiha jagora wanda zai kamanta adalci? Abin da ya kamata maza su yi shi ya kamata su ma matan su. Rana ana bukatan kowa ya fita ya jefa ƙuri'a, namiji yake ko mace take, kowa ya sanya ido ya ga cewa na kusa da shi ya jefa ƙuri'a, tunda wannan shine aikin da ya fi sauƙi da kike gida ɗaya tare da shi, ki tabbatar da cewa ya je ya jefa ƙuri'a ko ta je ta jefa ƙuri'a. Wannan mas'uliya ce da ke kan maza, kuma wannan mas'uliya ce da ke kan mata. Mu fita maza da mata, mu ja hankulan wanda suke tare da mu, ko duk wanda muke da ikon mu ja hankalinsa, a fita a jefa ƙuri'a. Sannan kuma a daure, don kowane aiki na bukatan juriya. Aikin da zai ba da natija wanda muhimmancinta bai kai ya kawo ma tana bukatan juriya, ballantana aikin da zai natijarsa ita ce ka samar wa kanka sabon shugaba na mulki har shekaru 4. Wannan yana da muhimmanci. Idan akwai ikon mutum ya fita da ruwa da zai sha, da ruwan da zai taimaka wa wani ya sha, ko wani kunun zaƙi, ko wani abu mai kama da haka, a gaskiya taimaka wa mutane. Da mutum zai fita da lema, lema ɗaya, lema biyu, saboda ya tsare wa kansa rana, ya taimaka wa wani shi ma ya tsare wa kansa rana a layi, babu shakka ya abin kirki. Ta yi in aka fita jefa ƙuri'an nan, ta yi ba za a tarar da masu aikin zaɓen nan sun zo da wuri ba, ko a samu watakila na'ura ta ɗan samu matsala. A wannan lokaci kaga ba daidai ba ne namiji ko mace a ce za su yi hushi. Wani ma ya ce, to ai ni zaɓen bai dame ni ba, ba ni ne zan yi gwamnan ba, saboda haka ba daidai ba ne a ɓata mini lokaci. A'a, ki daure ki tabbatar da cewa kin jefa wannan ƙuri'a. Da za a ƙaddara sai mutum ya yi awa 12, to a daure. Idan wani uzuri mai ƙarfi irin da ɗan adam ya kama, in aka je aka ba da wannan uzuri, a sake dawowa dai. Kuma kamar yadda muka ce, yadda za ka so za ka iya ƙoƙari domin kai ka jefa wannan ƙuri'a, to ka tabbatar ɗan uwanka shi ma ya jefa ƙuri'ar. Domin jefa ƙuri'ar a inda ya dace alheri ne. Shi ko musulunci na umurtan ka so wa ɗan uwanka alherin nan da kake so wa kanka. Har ma hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayan ku ba zai imani ba sai in Saboda haka iyaye mata, a ranar zaɓe, ranar 11, ranar Asabar mai zuwa, a fita Zuwa gurin zaɓe, a lazimci dukkan dokokin zaɓe. Ba guri ba ne na faɗa ko na cin mutuncin wani, amma guri ne na lazimtar ƙa'ida. Guri ne da za a je domin a nuna kishin ƙasa, domin a nuna kishin al'umma. Domin duk wanda ya zaɓa wa jiharsa gwamnan kirki, to babu shakka ya nuna kishin ƙasa ko ya nuna kishin jihar a wannan lokaci. Saɓanin wanda zai zaɓa wa jiharsa gwamnan banza, ya zaɓa musu irin mutanen nan da Allah maɗaukin sarki ya sifanta su da cewa la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Domin akwai wasu wadda Allah maɗaukin sarki ya kira su a cikin suratul Tauba aya ta 10 da ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة يرضونكم أولئك هم المعتدون.
Ulaika humul mu'tadun. Allah ya kira wasu kuma bayinsa ne, shi kuma ya fi sanin bayinsa akan su bayin yadda suka san kansu. Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin, ba sa la'akari game da mumini, ba sa la'akari illan dangantaka ta jini, wala zimma, ba sa la'akari wata dangantaka ta alkawari da aka kulla. Don kai kana ɗan uwansu, ƙaninsu ko wansu, a matsayin kana kan addinin Allah da manzonsa, kana kan addinin imani da Alƙur'ani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dukkan annabawa, to ba za su taɓa so maka alheri, ba za su taɓa la'akari da dangantaka ta jini da ke tsakaninku da ita ba. Wanda yake son ya gaskata wannan ko ya san gaskiyar wannan, ya tambayi Jukunawa ɗan uwanmu musulmi a garin Wukari. Jukunawa musulmi nawa ne a garin Wukari aka kakkashe su? Jukunawa musulmi nawa ne a garin Wukari da aka rurrusa musu gidaje? Gidajensu a yanzu haka an kashe garin Wukari, tsakiyar garin Wukari, gidajen sun zama kufayi, ciyayi ne a ciki. Jukunawa ne su. Duk wanda zai gadara da cewa jininsa na Jukun ne, su ma haka za su yi. Sai dai su musulmi ne. Kasancewarsu su musulmi ne, an karkashe wasunsu, an tilasta wa wasunsu sun zamanto ɗan gudun hijira, a mutum biyu sun zamanto ɗan gudun hijira a Jalingo, sun zamanto ɗan gudun hijira a wasu garuruwa daban. Kun ga anan an samu misdaƙin faɗar Allah, la yarqubuna fi mu'minin illa. Haka nan wala dhimma. Yanzu ana kamfe, irin waɗannan fasidai, irin waɗannan za a ga cewa suna bin mutane. Duk wanda suka rena masa wayo suna iya bin sa, namiji ko mace. Wataƙila su ba da shinkafa, wataƙila su ba da magi, wataƙila su ba da kuɗi, da nufin ranar zaɓe a zaɓe su. Wataƙila ma ranar zaɓen za su zo inda kusa da inda ake zaɓen, idan ba a samu jami'an tsaro masu aikin kare ƙasa ba, masu kishin ƙasa ba, suna iya haɗa baki da su, su riƙa ba da kuɗaɗe ko naira 500 ko naira 1,000 ko fiye da haka domin a zaɓe su. A nan ya kamata wanda ya imani da Allah, ya yi imani da manzonsa, Yake son Allah, yake son manzonsa, yake son al'ummarsa, yake son gamuwa da Ubangijinsa gobe kiyama, ya dace ya biye musu ko ta biye musu, ya sayar da damarsa ko ya sarayar da damarsa domin a tabbatar da abin da yake ba daidai ba? Ya dace ta yi haka ko ya yi haka? Tambaya. Bai dace ba. To saboda haka matanmu a ranar zaɓe su fito zaɓe, su ja hankalin duk wani wanda suka sani, namiji ko mace, su ma su fito zaɓe. In sun fito zaɓen, su bi dukkan ƙa'idoji, su nuna juriya. Idan suna son su zaɓi wanda suke son su zaɓa amma ba za su iya gane wurin zaɓen ba, daga karɓan takardan su ce wane muke son mu zaɓa, tabbas za su samu mai taimakonsu. Domin da mutum ya ɗauki takardan zaɓe, ballot paper, ya je ya yi shirme ya ɓata ballot paper ɗin, ya kamata tun lokacin da ya karɓa ya ce ni fa professor zan zaɓa, ko ni jama'a jam'iyyar NNPP zan zaɓa. Shikenan, kin hutar da kanki, kin hutar da sauran jama'a. A nan za a baki dama ko a fili ne, shikenan sai ki kulawa professor, ki zaɓi professor. Wannan hanya ce mai sauƙi da ki ɗauki takarda ke kaɗai ki je wannan akwati ya zamanto ki shimfiɗa, ƙarshe ki ɓata abin, ko ki zaɓi wani wurin da bai kamata ki zaɓa ba. A'a, kina karɓa ce to jama'a ni Professor Fasani zan zaɓa, ko jam'iyyar kayan marmari zan zaɓa. Domin duk abin da wajibi ba zai cika ba sai tare da shi, to shi ma a wannan lokaci ya zama wajibi. Idan ya zama abin da ya dace ko abin da ake nema daga gare ki a shari'ance, a hankalce, shine ki zaɓi Professor Sani Yahaya ko ki zaɓi jam'iyyar NNPP a wannan zaɓe mai zuwa a ranar 11 ga wannan wata na March. In ya zama to hakan ba zai yiwu ba, sai kin nemi taimako, ki gawa duniya tun tashin farko kina karɓan ballot paper, ki ce to jama'a ni fa jam'iyyar kayan marmari zan zaɓa ko professor zan zaɓa. Lafuzan ba su da wahalan faɗa. Ko NNPP zan zaɓa. Shi kenan sai ki zaɓen ki ba tare da an samu ɓata ƙuri'a ba. Muna fata Allah ya taimake mu. Sannan wannan zaɓen a haɗu a samar da shugaba wanda yanzu ba zai yiwu ba a bisa tsarin mulkin Najeriya sai ta hanyar a je a yi layi a ba da ballot paper, a je a dangula da sauransu. Wajibi ne fa, domin wajibi ne al'umma su samar wa kansu shugaba, saboda maslahar al'umma ba za ta cika ba ko ba za ta tabbata ba sai tare da shugaba ya jama'a. Wajibi ne na kifaya, dole ne a samu masu tabbatar da wannan. To da yake ƙuri'a ɗaya tana iya zama sanadin a samar da mummunan shugaba, rashin jefa ƙuri'a ɗaya. Hakanan jefa ƙuri'a ɗaya yana iya zama sanadin a samar da kyakkyawan shugaba. Mu ko ba mu san gaibi ba. Kenan kowa dole ne ya tabbatar da cewa ya jefa ƙuri'arsa, ya yi abin da ya sauke wajibin da ke kansa. Ta yi watakila ta hanyar ƙuri'arsa ɗin ne za a samar da kyakkyawan shugaba. Ta yi in bai je jefa ba, ta hanyar rashin jefa ƙuri'arsa ɗin nan ne za a samar da mummunan shugaba. Saboda a tsarin mulkin Najeriya, ka je ka jefa ƙuri'a ko baka jefa ƙuri'a ba, ko da ƙuri'u 10 kawai aka jefa, shi kenan dole a samar da gwamna.
Gwamnan nan kuwa in ba mai kyau aka samar da shi ba, wato gwamna ne wanda yake azzalimi, gwamna ne wanda yake manyan ajandarsa shine share wani jinsi ko nuna ƙiyayya ga wani jinsi da sauransu, to shikenan kana da zunubi ko kina da zunubi. Mu ko Allah ya haramta mana mu aikata zunubi. Saboda haka mata, ku zamanto sahun gaba wurin sowa al'ummar ku alheri, wurin yin abin da ya dace. Da za a tarar da cewa wani mai gidan yana nuna sako-sako, to matansa ko matarsa ta zamanto mai faɗakar da shi, mai koyi ko koyi da Nana Hadiza. Ta taimaka wa Annabi sallallahu ta'ala wasallam har ƙarshen rayuwarta. Ta yi encouraging ɗinsa, ta yi ta ba shawarwari masu kyau. Haka ya kamata a yi. Allah ya taimake mu. To dama a wannan muhadara da muke son ta zamanto takaitacciya don ana dab da ƙarfe 11 yanzu, ba mun yi jawabi za mu kira Malam Yunus. Malam Yunus mutum ne wanda yake masanin ilmin kwamfuta, kuma ya lura da wasu abubuwa a zaɓen shugaban ƙasa da ɗan majalisun tarayya da ya wuce. Saboda haka yana da wasu bayanai da zai zo ya mana a nan, wa iyaye mata da ma iyaye maza gaba ɗaya. Muna fata za mu fa'idanta. Idan Malam Yunus yana nan sai ya zo. Alaramma ina ga sai ka koma abin nan kujerancin shi Yunus ya zo ya zanna nan ya mana bayani.
Akwai wasu tambayoyi guda biyu ina ga suna da muhimmanci.
Kafin Yunusan ya zo? To ba damuwa, a karanta tambayoyin mu. Yunusan ya zo? Bismillah. Wannan. To karanta tambayoyin.
Wannan tana cewa ya dace
Mace mai takaba ta fita zaɓe? Tambaya na farko kenan. Na biyu shine faɗakar da mata cewa in sun tsaya a layi lokacin sallah ya yi sai su watse, in sun tafi kuma ba za su dawo ba ko kuma su ce sun gaji. Shi ne kawai.
Na'am. To ita ma'anar takaba, wato takaba ai ba ta hana fita mace ta bar inda take ko gidan da take. Wannan ba shine takaba ba. Ba abin da takaba take nufi shine mace ta nisanci irin abin da mata suke kiransa ado, ado irin na mata. Wannan kawai shine za ta nisanta, za ta tsaftace jikinta amma ba tare da yin abin da mata suke kira ado irin na mata ba. Sannan kuma za ta riƙa kwana a gidanta inda take. Amma duk mace tana takaba tana iya tafiya anguwa in ta kama akwai maslaharta na zuwa anguwa misali, ko zuwa wurin jinya asibiti, ko irin fita a yi ƙuri'a wanda wannan muka ce wajibi ne namiji da mace, duk mai katin zaɓe wajibi ne ya je ya kaɗa ƙuri'arsa. Wannan duka mai takaba za ta yi wannan. To kuma idan lokacin sallah ya yi, kamar yadda mai tambaya ya tambaya, mai wacce ta yi tambaya, wato ta an lura wasu matan idan lokacin sallah ya yi ba su yi zaɓe ba sai su ce amma da suna za su je su yi sallah, in kuma sun tafi ba za su dawo ba. Wannan ba daidai ba ne. Kusan an yi ba a yi ba kenan. Kin fito wataƙila kin yi awa 1 ko awa 2 ko awa 3 a kan layi, sannan kuma ki je gida ki yi sallah, daga nan kuma ki ce kin gaji ba za ki jefa ƙuri'ar ba. An yi aikin baban giwa. Saboda haka duk wanda Lokacin sallah ya kama, kuma kun san lokutan sallah ma suna da faɗi. Azahar tana farawa daga yaushe? Daga lokacin da rana ta karkata daga sama. Mu ce yanzu 12:30, ƙarfe 1 saura minti 20, irin haka. Sannan lokacin azahar ɗin nan zai ci gaba da tafiya har irin su ƙarfe 5 na yamma. Duk lokaci ne na azahar, lokaci ne na la'asar. Taban lokacin la'asar zai fara lokacin da inuwan mutum ya daidai da shi. Muƙaddara yanzu a nan Jalingo kamar misalin ƙarfe 4 saura kwata lokacin la'asar kenan. Almuhim, lokacin azahar ba wai lokacin da farko farkon kiran shigan sallah ba, ko lokacin da ake kiran sallah ɗin nan, da an ji ana kiran sallah shikenan duk wanda bai sallah a wannan lokaci ba bai sallah azahar ba. Daga 12:30 ɗin nan har zuwa wajen ƙarfe 5, watakila ma ƙasa da ƙarfe 5, duka lokaci ne na azahar misali. Saboda haka in akwai ayyuka muhimmai irin wannan kamar jefa ƙuri'a, to a tabbatar da cewa ba a yi aikin jahilci ba da zai sa a kasa tabbatar da wannan wajibi domin tsare al'umma daga fadawa cikin halin da ba a so, ko domin wato tsare al'umma daga yin zunubi. Muna fata Allah ya taimake mu. Bismillah ya Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Akwai abubuwa da dama waɗanda fahimta zaɓuɓɓuka da ya gabata. Sannan kuma a sani da muka yi na na'urar kwamfuta, akwai abubuwa da yawa wadda ya kamata mu jawo hankalin daga masu kaɗa ƙuri'a zuwa har su ejen-ejen da suke zuwa gindin akwati. Na farko dai, wannan zaɓe ya bambanta da wanda aka yi a baya. Domin na'urar da aka kawo wannan yana da bambanci da wancan. Sannan bayan yana da bambanci da wancan, akwai wasu abubuwan da idan ba mai kaɗa ƙuri'an ya tsaya ya kula ba, za a iya yana jefa ƙuri'an ne a bayan fage. Misali, idan aka yi accreditation aka san yawan number, to ya kamata kuma a ƙirga a san nawa ne bayan an rubuta. Sannan kuma a yi ƙoƙari a ga cewa an yi scanning shi an tura. To amma da yake abin da muke kira a kwamfuta deadlock. Misali, mutum ne ya zo da key, in zai buɗe ɗaki ya shiga. Wani in ya zo da key zai shiga, wanda yake cikin ya sa sakata, kai da kake waje key na hannunka ya zama aikin banza. To ba kowa ya san wannan ba, amma wanda ya san na'urar kwamfuta zai iya shiga ɗakin nan rufe. Kai kana da irin key, kana da komai, amma ba za ka iya shiga ba. Sai in sa sakata ta waje ta cikin rufe. To akwai abubuwa da yawa da muka fahimta. Na farko, shi wannan kwamfuta ɗin yana da wani manhaja wadda ake ɗaukan bayanai na kowane mutum. Ɗaukan bayanai ɗin kashi uku yake da shi. Don haka kar ka je ka ce baka sa yatsanka ba, bai a'a, zai iya ɗauka ba sai ka sa yatsanka ba, yana ɗaukan iya fiskanka, in akwai bayananka a ciki zai fitar. To ya riga ya ɗauki bayananka. Sa'annan abu na biyu kuma yana iya ɗaukan ɗan yatsa. Wataƙila mutum bai da yatsan, za a iya ce to a kawo katin. Ma wataƙila a ce fiskar shi ɗin ko yana da wani matsala bai ɗauka ba, bai ɗauki yatsa ba, bai ɗauki fiska ba, akwai nambobi a bayan katin wanda ana sa namban zai fitar da bayananka da inda kai da ran da kai da komi. To banda wannan, ba a nan matsalan take ba. Ba a nan ne matsalan take ba. Ina ne matsalan take? Wurin tura sakamakon. Lallai a ce mutum 10 ne suka zo, aka tantance su 10, sai aka ce fati kaza yana da biyu, fati kaza yana da uku, saura guda takwas ɗin ko kuma guda shidan sauran fati ne. To inda ake samu akasi shi ne bayan mutane sun tafi. Kai ka gaji wataƙila tun daga ƙarfe 6 ka zo ko 7 ko 8 ka fara har ƙarfe 2.
Kana jira ka samu ka yi zaɓen ka, wani ma zai je har huɗu. To ba a nan rikicin yake ba. A ina rikicin yake? Wurin haɗa sakamakon. Wanda ya samu biyu, idan ba ku tsaya an saka ƙuri'an shi ɗin nan aka ɗauki aka yi scanning nashi aka tura ba, to za a iya juyawa wanda ya samu guda takwas ɗin na mai da shi shine ya samu biyu, wanda ya samu biyu na mai da shi takwas, kuma zai ba da daidai adadin abin da ake so, ba wanda ya sai ce ba haka ba. Kun fahimci magana nan? Yawwa, misali kun tantance 10, wannan ya samu shida, wannan ya samu biyu, wannan ya samu sauran. To amma wadda ake so in ba kun tsaya masa ba sai ku yi wunin banza. Akwai abin da ake kira ake yi a cikin wannan na'uran. Za ka iya ka zo wurin ka yi accreditation ka yi komi, amma wurin turawan zai iya rufe wurin turawan baka sani. Sai mai sai an ankara da waɗannan shine a san cewa yana kunne. Bayan zai iya accreditation ya yi komi ya zauna ba wanda ya sani, amma ya tura saƙo kamar yadda mutumin da yake amfani da wayan hannu zai tura saƙo a WhatsApp na hoto, to kusan haka bayanan zaɓen yake bayan an yi casting an yi komi. Sa'an abu na biyu shine akasarin zaɓuɓɓukan da aka yi na shugabanni, musamman maji daɗi da barade, idan da za ka shiga cikin kwamfuta ɗin ka duba saƙon da aka tura sai ka ga ido ba zai iya karantawa ba, bare karantu ba, saboda ba a ɗauke shi yadda ya kamata a ɗauka ba. Mu mun riga mun yi zaɓe ne mun tafi kawai, kowa ba damuwansa ba. Wasu suna zuwa da alƙalamin da ba zai rubutu mai kyau ba, ko kuma ya rubutu ma idan an ɗauka aka yi snapping aka sakan ba zai karantu ba. Ba zai karantu ba. Yanzu haka inda za ka shiga yawancin kuri'un da aka yi abin nan, wannan sakamakon zaɓen da aka saka da yawa yawa na Jalingo ba zai karantu ba. Gare karantu mai kyau ba. In ka zoomin na sai ga ka rasa me aka rubuta, an ka mai da shi karan sai ga yayi kaɗan. Sa'annan banda wannan, ya kamata musamman mu maza ko kuma mata, abin da muke roƙo, ku yi haƙuri lokacin wannan zaɓen, ku ƙarfafa wa mazajen ku su tsaya sai sun tabbatar da cewa an yi wannan abin. Idan kina da wani abu da za ki iya taimakawa, watakila dare ne ya yi, kina da wasu tocuna ko wani abu, watakila inda za a yi abin ɗin babu haske sosai, kuma ba wanda yake da ƙarfin da zai iya kawo janareto. To a yi ƙoƙari a samu wani abu mai haske wanda za a ɗauki wannan bayanan sakamakon zaɓen da aka yi a lokacin a haska masa, ya yi haske kuma an rubuta shi da biro mai kyau. Sa'annan abu na biyu, da yawa yawan waɗanda za a kawo malaman zaɓen, gaskiyar lamari in ba mun nitsu ba wasu ba musulmai ba ne, za su mana kawai ko uku ne. Ana buƙatan akwai biro haka wani mai fidda ruwa sosai, ba big ba, big in ya rubutu baya karantuwa. Na experiencing wannan, in kai a jikin wannan abin na result sheet ɗin baya karantuwa. Yawwa, a samu biro da wadda za a rubuta shi mai kyau taryan taryan, wataƙila a lungu ne ko a wani wuri yadda agent na professor ko kuma na NNPP watakila shi kaɗai ne ko su biyu, ba zai iya wani abu. Amma wannan abin da ya yi ƙoƙari aka yi a lokacin ga jama'a aka ɗauka aka tura nan, to a tabbatar da cewa wannan na'urar yana kunne aka tura. Sannan Najeriya yana da dabaru daban-daban. Zai iya mu zauna a nan mu taru mu yi zaɓe mu yi komai, gashi nan ya ɗauka ya yi scanning ɗin, akwai abin da muke kira reserve. In ya tsaya a reserve, to in ya fita daga bayan masallacin nan zai iya sa wani abin da yake so, ko hoton shi ya ɗauka ya tura shi kenan, ko wani hoto ya sake ɗauka, ko kuma wani result aka bashi zai iya sake snapping ya ɗauka ya tura. To kaga abin da muka yi muka sha wahala a wannan wuni ya zama aikin banza. Nun baka da hujja, ko kotu aka je an ce to ka ce gindin akwati kaza mai namba kaza a wuri kaza, za a tambaye ka to menene hujjanka? Zai ce na tura yana na intanet. To wataƙila wanda ya zo yi malamin zaɓen Dama baya son abin da kake so.
To a nan su agent ne za su yi?
Yawwa, abin da zan sake roƙo a nan shine duk wani ejen da ya je gindin akwati yakan samu fahimtan cewa akwai waɗanda suke irin ra'ayinsa amma ba su samu dama ba. Misali, yanzu nan an zo za a yi zaɓe, an zo ya zo ejen ɗaya, sai aka samu wasu waɗanda suke bayan profeso amma ba su da katin ejen. To abin da zai yi shine, roƙon da muke yi shine a sake providing wani tag wadda za a ba su, tunda su ba san su ne ba, shi aka sani, shi zai jagorance su. To ku kuma ga tag nan, duk wani abin da za a yi ku taimaka, tunda na fahimci cewa ni kaɗai ne ana, amma ga shi na fahimci ga irin kuma irin burin da nake da shi kuke da shi. Za ka sai a babba su tag ɗin ko da a gindi akwatin a lokacin a ƙara musu tag. Za su yi ne abu ne saboda fi sabilillah. Kuma wani yana da zumban taimaka amma bai da tag ɗin, ba abin da zai iya faɗa. To daga wannan tag ɗin zai iya taimakawa ko da a kwana a wurin ne a tsaya bayan an rubuta, musamman yawancin maluman zaɓen da ake turo mana da su wasu ba musulmai ba ne. Shi zai ɗauki abin in ya tafi ya je abin da ya gada. Amma idan akwai jama'a aka tsaya aka tare aka tabbatar an yi zaɓen, yawwa, kafin nan ya bar collection center, kafin nan ya bar in polling point, abin inda voting point, inda aka yi polling unit, kada a bar malamin zaɓe sai ya yi scanning kuma ya yi sending. A lokacin da ya tura zai nuna alaman makin. Wannan ya nuna ya tafi, ba abin da zai iya yi. In ya nuna ya tafi nan ya so ku bar shi, ba abin da zai je, ba zai iya cirewa ba, ba zai iya sake ƙara wani ba. Amma matuƙar ya ɗauka ya ajiye a reserve ne, to idan ya bar inda kuke zai iya canjawa da abin da yake so ya tura. Sa'annan matsala na biyu, akan iya samu a wasu ƙauyukan ɗin babu sabis mai ƙarfi. To abin da za a yi a wurin shine lokacin da aka tsaya aka ɗauki hoton abin, a ɗauke shi ko da a mashin ne, a je inda yake da sabis ga jama'a ya tura, sai ya nuna wannan alaman gurbin sai a bar shi. Amma duk ya ɗauka haka ya yi sinabin ya tafi, yana kan wayan shi bai tura a intanet.
Wannan kuma duk aikin agent ne asali kuma wanda za su nemi su taimaka musu idan har suna buƙatar taimako. Na'am.
To shi ne wannan.
To mun gode sosai, Malam Yunusa. Man baba ya ce akwai wani jawabi da za ka yi, zo kai mana jawabi. Malam.
Alhamdulillah. A gurguje, kamar yadda muka samu labari cewa akwai wasu mata, ya Allah Kiristoci ne, ya Allah musulmi ne, mutanen PDP suna ɗaukar su coci-coci da hijabi a jikinsu, ana ɗaukar hotunansu, ana musu jawabi cikin wannan coci ɗin. Idan an fito, su wa'annan matan da aka ba su wannan hijabi ko kuma suka sanya wannan hijabi suna bin gida-gida da 'yan magensu kamar yadda suka saba, suna gaya wa mata cewa ai su musulmai ne, ga ma matan musulmai da yawa sun shiga coci kuma sun amince cewa za su zaɓi PDP, saboda haka kuma idan kun je zaɓe ku zaɓi PDP. Saboda haka muna roƙon mata su kiyaye wannan da kyau kuma su lura da wannan hijabi ba hijabi ne na gaskiya ba, mai hijabi ba ta zuwa coci. Saboda haka a kiyaye insha Allah. Wannan shine takaitaccen jawabi. Kenan gama?
Shikenan, sai a sallami mata.
Eh, akwai program da mata da za su. To alhamdulillah, malam yana da meeting ne.